Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, mun ji wata mara tarbiyya, yadda ka san wata tsohuwar karuwa, ta fito ta huda wani hanci, ta sa wani abu a nan ɗinta dai, daga ta nan dai kana kallon ta ka san wannan tsohuwar kilaki ce. Wai har tana faɗin cewa ita wai bata san irin namijin da za ta aura ba, ta auri mai kuɗi, ta auri waye, ta auri wancan talaka, ta auri mai rufin asiri, ita bata san wanda za ta aura ba, tana condemning ɗin maza. To shikenan, tunda ke baki da tarbiyya, sai ki je ki auri ubanki. Ai ubanki ba namiji ba ne? Ubanki ya kamata ki je ki aura. Yar iska kawai mara mutunci. Wai kina ta hauka, wai sai ku fito YouTube, wannan TikTok, kuna hauka, kuna sakin tsiraici, kuna nuna cewa ku 'yan iska ne, ba ku da tarbiyya. To shikenan, ai na ji ga baki ɗaya 'yan kidnapping ɗin nan suna nan, akwai waɗansu mata da suke targeting. Akwai waɗansu mata wanda suke cewa duk yanda za a yi sai sun kama matan nan. To ku yi a hankali, wallahi duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Shi sa aka ce mata sun fi yawa a cikin wuta, kuma wallahi Allah haka ne. Dan yanzu matan nan duk 'yan iska, yawanci duk 'yan iska sun yawa. Kowace shegiya wai ita wai TikTok, TikTok, TikTok ɗin uwarku, 'yan iska kawai marasa mutunci. Wai har kina faɗan cewa wai ke baki san yanzu wani irin namiji zaki aura ba, kaza kaza kaza. Ku je ku yi, Allah ya shirya.